الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، درس منا ترى تشيغبان ونلتاهي أمة الأحكام من كلام خير الأنام عليه أفضل الصلاة وأتم السلام. زام تاشي باب الجمعة. باب الجمعة. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رجالا تماروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أي عود هو، فقال سهل: من طرفاء الغابة. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام عليه فكبر وكبر الناس وراءه وهو على المنبر، ثم ركع فنزل القهقرى حتى سجد في أصل المنبر، ثم عاد حتى فرغ من آخر صلاته، ثم أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إنما صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي. وفي لفظ: فصلى وهو عليها، ثم كبر عليها، ثم رفع وهو عليها، ثم نزل القهقرى. Wannan babin na aljumu'a, wannan juma'a na daga cikin balma shine mafi falalar dukkan kwanakin duniya. Wannan falala shine mafificin wunane na sati, wanda a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hakan. Allah subhanahu wataala ya keɓanci musulmi da dacewa da wunin juma'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Yahudawa sun kuskure mai sun haɗa Asabar, Nasara sun kuskure mai sun haɗa Lahadi, mu Allah datar da mu ya ɗora mu ga wannan wunin. Wannan wunin shina da ababe daban da aka keɓance shi da su. Za mu ga wasu daga ciki a cikin wannan babin. Daga ciki da kwai shi asalin sallar juma'a, wadda ita ce aka shar'anta huɗu ba a cikinta, da kuma amfani da membari. To shine za mu ga wannan hadisi mai bayani akan mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu anna rijalan, cewa wasu daga cikin sahabbai, wasu mazaje, tamarau, sun yi saɓani, sun yi rigima, sun yi jayayya. Almira'u shine tamarau. Fala tumari fihim illa mira'an. Mira kenan shine jayayya da niza' da aljadal. Sun yi saɓani a cikin sha'anin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ayyi udin huwa, da wani icce aka yi shi, shin da magarya, da aduwa, da kurna, da bedi, da wani icce ne? Faƙala Sahal, sai Sahal ibn Sa'ad shi ya sani, sai ya ce min tarfa'il ghaba, daga kurna ta daji, ko kuma daga icce kurna kawai magarya shike a cikin itacen daji sun sarkaƙe, akwai mai kawa da magarya da ɗayan shi sun ɗaya magarya, kuma ya yi magarya girman icce, yace da shi an kai shi. Wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tabbas na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qama alaihi, wataran ya haushi, fa kabbara, sai ya kabbara, wa kabbara an-nasu wara'ahu, sai mutane sun kai kabbara bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ala al-minbari, shi yana saman minbari. Thumma raka'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a, ya ruku'i kenan. Fa nazala al-qahqara, da ya taso sai sabko da baya baya. Fa nazala al-qahqara, ya sabko da baya baya, hatta sajada fi asli al-minbari, har sai dai sajada ƙasa, fi asli al-minbari ƙasa, yayi sajada ƙasa, hatta sajada fi asli al-minbari, har sai dai sajada ƙasa. Thumma aada, ya koma ya hau minbarin, hatta faraga min akhiri salatihi, har sai da ya ida ƙarshen sallar shi. Thumma aqbala ala nasi, ya jiyo ga mutane, faƙala, ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, innama sana'tu hadha, na yi wannan ne, lita'tammu bi, dan ku yi koyi da ni, wa lita'allamu salati, kuma dan ku koyi sallata. Kenan wannan hadisin cewa da wasu daga cikin sahabbai sun yi nazari, sun tattauna cewa da wani kalar icce ne aka yi Min barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ka tambayi Sa'ad dan su tabbatar wani kala icce ne. Shine Sa'ad ya gaya musu cewa daga wannan kalar icce ne. Wani an ce tarfa kala icce ne wanda ya kama da magariya tarfa, wataƙila kurna ce kamar da na fassara na ga kusa da a ce haka nan. Tarfa il ghaba, ghaba kuma daji mai itace da yawa. Gidan cikin itacen daji cikin shi shine ya wataƙila kurna ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka mishi mimbarin shi da su. Dan asali da dan kututturen iccen da biyu ne manzo Allah ke hawa yana huɗu ba. To sai ɗaya daga cikin sahabbai ta sa maulanta ko wani bawanta yamma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mimbari. To da yana yin huɗu ba saman mimbari saman kututturen icce, sai ya sauka koma saman mimbari, iccen nan sai da zanki kuka saboda an sauka da gare shi, an bar huɗu ba da ambaton Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sama gare. To shine wannan kalan mimbarin gashi. To kenan shine sahabbai sai suka tattauna akan wani kalan icce ne, kuma Sahal ya gaya musu saboda shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan shi dan ya koya ma mutane. Kana ya halatta yin sallah sama abu mai tudu dan mutane na ba su gani su yi koyi da sallar wanda ke koya musu. Wannan kuma haka zalika in an yi saɓani kan neman sanin wani abu na ilimi, shine sai a koma ga masani. Kaga tabi'ai sun yi saɓani sun tambayi Sahal, shi sahabi ne, ya ga mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya musu. Kenan dai mutum ya saɓani ko mutane kan lamarin ilimi, wannan yana cewa a koma ga masu ilimi a tambaye su saboda a yanke wannan sabanin. Sannan kuma irin sabkar da manzo Allah ke sai yayo baya baya ya sabka ƙasa ya sajada, duka yana nuna cewa ya halatta motsi irin wannan don buƙatuwar gwadin yanda ke sallah ko wani uzuri wanda yake ya halatta a shari'a. Sannan kuma na daga cikin ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi don ya koya ma sahabbai addini, har kai na sallah saman mimbari yana koya musu wannan sallarin da take. Da kuma kasancewar an gano cewa kalan mimbarin da wannan iccen ne ba shi ke nuna cewa ba dole sai da wannan iccen za a yi mimbari, innama dai sunna ne wanda zai huɗu ba ya hau mimbari kenan shi sama saboda da na baya da na gaba duk su gane shi. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أين فسر حديث دكو دكا فسر شيء وفي لفظ أو لفظ فصلى وهو عليها، يي صلى أنا سما منبره، ثم كبر عليها، يي كبر أنا سما، ثم رفع يدقو ينا دغركو ينا سما منبري، ثم نزل القهقرة شيني yana wurin sujada ne kawai sai ya sabko da baya baya sai ya sajada. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما زال الله صلى الله عليه وسلم كان تشوى من جاء منكم الجمعة فليغتسل، duk wanda ya zo ko zai zo juma'a to shi wanka, saboda juma'a taro ne wanda mutane da yawa ke haɗuwa, kuma ana iya zama an haɗe wuri guda. In mutum ya zo bai yi wanka ba, shi na iya zuwa da warin zuha kuma ya cuta mutane. Kenan ya kamata tunda sallah za a yi, kuma Allah ya umarta da a yi ado za a zo sallah, kuma kusan idi ne na sati, to shine ya kamata mutum shi wanka saboda ya zo da iska mai kyau kuma ya nuna cakirewa nan, saboda ɗaya daga cikin sha'air ne na wannan addinin shi sallar juma'a. Duk da yake malamai sun saɓani shin wannan wankan wajibi ne ko kuma mustahabbi ne. Wasu na cewa wajibi ne saboda wannan umarnin man ja'a minkum aljum'ata fal yaghtasil. Bal ma akwai hadisin da manzo ke cewa ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalim, wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya balaga. To sai suka ce ai wajibi ne, wasu kuma suka ce ai mustahabbi ne, saboda hadisin cewa man tawadda'a yawm aljum'ati fa biha wa ni'mat wa man ightasala fal ghusl afdalu. Wallahu alam wannan ingancin hadisin wannan. Sa'annan kuma suna dalili asar na Uthman ibn Affan wanda Umar na huɗu ba, Uthman ya makaro ya zo juma'a, Umar ke cewa hadda kai ka makara, sai Usman ya ce ai Ya dan jinkiri ko kuma ya dan gafala bai lura ba, sai da ya ga lokaci ya kwara cike sai ya yi alwala ya taho. Sai Umar ya ce to kuma alwala kuma yana kun ga saka ce tunda Usman ya haka to mustahabbi ne yin wankan, amma kuma Usman shi uzuri gare shi, ya zo a kwarataccen lokaci bai samu dama ba, ba a dalili da wannan kin. Ala kulli halin dai mutum na zaune lami lahiya babu wani uzuri, bai dace ba ya ƙi yin wanka saboda zuwa juma'a cikin tsafta kuma cikin natsuwa da nishaɗi. Da wanka kan shi ma yana da fa'ida na jaddada nishaɗin mutum da sauransu. Kenan watakila wankan juma'a zai iya zama wajibi ne matuƙar ba uzuri mutum gare shi ba, saboda hadisin asar Ibn Affan ba a kawo shi saboda shi bai samu dama ba ne ba, bai samu dama ne ba, mutum ba zai sakaci ba tsawon wuni guda ya wanka. Kenan ko da ka ƙi wanka kai ƙazami ne, to ko da so ɗayan nan na satin nan kai ƙoƙari ka yi shi, wankan nan na sati ɗaya zama wajibi ne ka yi shi saboda taro na jama'a da zuwa juma'a. Da wasu malamai suka ce ai wankan saboda wunin juma'a ne, kenan ko wanda a gida bai zo juma'a ba sai ya yi wankan. Wasu suka ce a'a saboda juma'a ne, saboda juma'a ne. Shi yasa nan manzo ce man ja'a minkum al-jumu'ata, wanda ya zo, ya wanda bai zo ba wataƙila ba wajibi ba ne shi, tunda dan saboda juma'a ne sai mutum ya bari har in zai zo juma'a. Dangance da cewa wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba, Ibn Taymiyyah rahimahullah ke cewa wa yajibu al-ghuslu ala man lahu araqun, shi ya bambance ce wanda yayi zuha ya zo daga nesa wajibi ne shi ya wanka, aw rihun yata'adha bihi ghayruhu, ko wani kalan warin da wani shi ke cutuwa da shi. Shi kun Bagawi a cikin Sharh Sunna cewa malamai sun yi saɓani wajen wajabcin yin wanka na juma'a, tare da cewa ko da mutum ko da wanda ce wajibi ne ma ya ce in ma mutum bai wankan ba to sallar ta yi, sai dai ya yi kuskure. To shi yasa kenan haka dai sakaci da ganga mutum ba zai bar wannan kin ba. Wani hadisin karara in mun kalli umarni shi a nuna wajabci, tunda fal yaghtasil umarni ne, lam al-amr ne wannan, lam al-amr ne. A wannan hadisin kuma yana bambance cewa wannan wankan saboda sallah ne, sanda an ce man ja'a minkum al-jumu'ata falyaghtasil, wannan kenan. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة فقال: أصليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين، وفي رواية: فصل ركعتين. وأن حديث نجابر رضي الله عنهما ابن عبد الله يتشي جاء رجل ونمت يازو والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، النبي صلى الله عليه وسلم yana huduba, يخطب الناس يوم الجمعة، yana huduba ran juma'a. Faqala: أصليت يا فلان؟ Shi mutumin ko da yazo sai ya zauna bai nafila ba. Sai manzo Allah ya ce mishi: shin wale kai sallah? Qala la, ya ce a'a. Qala: qum, ya ce to tashi, farka rak'atayn, iduki biyu. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, fa salli rak'atayn, kai sallah raka'a biyu. Kenan wannan mutumin sahabin ya zo mubham, amma ibhamin shi ba matsala ba ne, da wasu suna cewa Salikul Ghatafani ne, Allahu alam. Ya zo ya zamana cikin masallaci bai yi nafila ba. Mun kuma ga hadisin da manzo Allah ke cewa duk wanda ya zo masallaci ya zai zauna gashi zauna sai ya sallaci raka'a biyu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya tashi shi, tare da cewa wasu daga cikin malamai suna ganin in mutum ya zo liman na huɗu ba to ya tsaya ya saurari huɗu ba, saboda wasu dalilai daga cikin suna cewa Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, shi kuma huɗu ba akwai ayoyi a cikin ta, kenan zauna ka saurara ba sai ka yi nafila ba. Alhali wannan hadisin karara ne, ko da huɗu ba ake yi, shi nuna cewa kenan mutum ya zauna ya nafila sa'an nan kamin shi zauna. Su suna tawilin hadisin su ce ai mutumin ya zo ne da kaya ketattu ko tsohin kaya, manzo Allah ya so ya tashi tsaye don mutane su gani su taimaka mishi. Wannan tawili ne na ba a buƙatar shi, tunda karara ne manzo Allah ce tashi kai raka'a biyu. Inda manzo Allah ya so a taimaka mai gai zai ya ce a taimaka mishi, da ba sai ya ta yana wani kewaye kewaye ba. Kenan taƙaice dai zahiri da ake da shi cewa wanda ya zo ko huɗu ba ake ga mutum ya yi raka'a biyu sa'an ya zauna. Sai in ka zo ana kiran sallah, wannan sai mu ce kakka jira kiran sallah, dan ɗabi'ar mutane in mutum ya shigo masallaci ana kiran sallah sai ya jira har a ƙara kiran sallah sa'an shi ya raka'a biyu. Idan ba juma'a ba ne, tunda idan an gama kiran sallah da kwai lokaci, sai ka bari ka gama amsa kiran sallan sai ka yi mi, sai ka raka'a biyu. Amma in juma'a ne bayan kiran sallah huɗu ba za a yi, to sauraron kiran sallah Ƙarhin shi bai kai ƙarhin sauraron huɗuba ba, to sai ka yi raka'a biyu cikin lokacin kiran sallan, sai ka je ka zamana in an fara huɗuba. Wannan shi ne kenan. In ga sauraron kiran sallah ga juma'a, kai ka zo baka yi nafila ba, to ka yi nafilar lokacin da ake kiran sallah dan ka samu dama ka saurari huɗubar ka cikin natsuwa. Kenan wannan yana nuna asali ma dai ana huɗuba a juma'a. Sa'annan kuma in mutum ya zo ko da liman na huɗuba, wajibi ne shi wannan sallar raka'a biyu, sa'annan shi zauna. Kenan wannan kenan. Na'am. Sa'annan kuma ko da a ce mutum ya dan zauna ne kawai ya mance sai zauna, sai tuno ya tashi, tun da wanga ya riga zauna wannan bai ƙyale shi ba, sai to tun da ka zauna shikenan, a'a, tashi in ka tuno ka yi raka'a biyun sai ka zauna. Kuma halaccin liman shi maka magana ka maida mishi. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. Daga ibn Abdullah Ibn Umar yake cewa radiyallahu anhuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakhutubu khutbatayn, yana huduba biyu, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yafsilu bainahuma bi julus, shina raba tsakaninsu da zama. Kenan ya huduba daga tsaye sai ya zauna, sai ya tashi kuma ya ci gaba da huduba shi. Kenan wannan inda za ka yi huduba to wajibi ne ka zauna, ka ɗan raba ka raba huduba guda biyu, sannan sai ka ci gaba da wannan kin da hudubar. Kuma ya nuna cewa kenan a mustahabbi a huduba mutum shi ta yana tsaye, mutum shi ta yana min tsaye, sai uzuri mutum garai bai iya tsayin, to wannan ba laihi ba ne idan ya zauna. Na'am.
Wannan zaman da ake farilla ne shi ko mustahabi ne?
Eh.
Zama wanda ake ana kiran zama.
Eh.
Mustahabi ne ko farilla?
Ana za mustahabbi ne tunda kana yaf'alu, yana zama galibi in an rawaito irin wannan sai a ce mustahabbi ne. To amma duk da haka nan ai mutum ba zai gangancin barin shi, sai dai sanin hukuncin yana da fa'ida. Mustahabbi ne, Allahu alam. Ayo.
Ina cewa
Ba abin da ake cewa.
Shi ne shi ma bai cewa ba.
Ba abin da yake cewa. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qulta li sahibika, idan ka ce ma abokinka wanda ke zaune kusanka, ansit, yayi shiru dan saboda magana da shike yi, yawmal jumu'ati, ran juma'a, wal Imamu yakhutubu, liman shina huɗu ba, faqad lagauta, to kai lagau. Wani hadisi kuma ya fassara cewa wanda ya lagau bai da juma'a. Kenan wajibi ne mutum ya saurara idan ana huɗu ba. Kusan malamai sun yi bayanin ma ijma'i ne akan wannan, ba wani saɓani, saboda dama kai ake ma magana, kuma ga ayoyi ana karantawa, dama an ce ana karanta ayoyi a saurara a yi shiru, kuma ga shi hadisan da suka ƙarfafa ire-iren wannan ma'anonin. Idan haramun ne yin magana lokacin juma'a. Balma a wani hadisi manzo Allah cewa man massal hasa faqad lagha, wanda yayi wasa da tsakuwa ko wani tafi yana ana huɗu ba to ya lagau. Wa man laga fala juma'ata lahu, wanda kuma ya lagau bai da juma'a. Yana mutum ya kiyaye ya saurari abin da ya kawo shi, wasa da carbi ko tafi ko tsakuwa ko salula ko hira duka yana bata maka ladar falalar juma'a. Sai idan mutum ya sauke farali amma bai da falala ta juma'a. Na'am. Wasa. Wasa. Na'am. Eh? Eh. Wa'anda suke aiki a waje? Na'am. Eh.
Saboda dai mutane a nan kowa ɗan zanna sati.
Su lamarinsu daban shike, ai ba su zama da amma tukuna su. Ko? Ana zance wanda ya zauna ne yana sauraron huɗu ba. Daban suke su.
Kai kaji kana aiki kuma kana so ka kana aiki ka aikata aiki mana ba lada. To lada kala kala ce. Yanzu wanda ya zauna ya saurara huɗu ba ya samu lada taimaka mutane. Eh, to ka gane aiko yana suna zama mi insha Allah in sun taimaka mutane sun samu duk ibada da ka taimaka ma wani yi ta, to kana da ladashi. In ka taimaka ka kasa an ka natsu an ka samu sallah, kana lada kowa ma insha Allah. Tunda yanzu in zan mutum zai iya yi sallah shi na tsoro a sace mishi mutum, ka zo ka ce na tsare maka je ka yi sallah, ka kenan sai ka samu ladashi kuma insha Allah ta'ala. Gogo
Ba su ba su gani saboda duk wani sallar sallar ba su gani saboda suna can.
ah Ana sallah ko ana huɗu ba? Wanda sallah shi kadai bayan sahu bai da sallah. Kenan wanda ce mutum ya shiru kenan banda wanda ya gabata cewa mai huɗu ba ya mishi magana ko shi ya ma mai huɗu ba magana, kana kai ka mishi magana ba matsala in tsakaninka da liman ne, amma da kai da wani suna bata maka huɗu baka. Wasu malamai sun ce akwai mutumin da yana nesa ga mai huɗu ba, shi nesa babu mikro ko kuma sauti bai kai mishi, to shi ya halatta shi azkar kin shi ya da dai shi zamna shiru bai jin liman kuma bai kuma shi azkar kin shi ko shi dan yi tilawa shi can kasa kasa gashi ta kura wani, wannan kun ga daban shi. Amma wanda ke jin huɗu ba wajibi ne saurara. Wasu sun ce idan liman irin masu shirme ne ya hau yana tabbatar da bid'a son membari, to wannan ba hana ka ba ka dan yi lagawun kama ko kai aikin ka ko kai wani abu ne mai amfani. Saboda shi yana hau yana tabbatar da bid'a, in ba ka yi mishi inkari to kaga kenan karamci kai ka ƙyale shi. Wasu suka ce kana dan wani abu can daban dai wanda ba wanda mai amfani wanda ya wannan ke. Wasu suka ce ko shayi kana dora ka sha kayan ka na ɗaya da na biyu kamar shiga ma wasa shi. In mutum na bid'a ba shirme ne yake ba, sai ka shirya ka yi abin da ke maka amfani sai ka yi shi. To in mutum na bid'a ko kuma yana wasa, me wasa ya hau minbari na ta hirar siyasa ko yana wani harkar ƙwallo can ko shi na wani abu, akwai wanda zai jawo aya ta tauhidi, ya ayyuhan nasu duriba masalan fastami'u lahu. Wani na wani huɗu ba ya jawo aya nace kan masha Allah ayat tauhidi, innal ladhina tad'una min dun lan yakhluqu dhubaban, ko da ce dhubaban kuje, sai shiga cewa ai kuje yana kwai dubu kaza a awa, yana kwana uku duniya, yana da ido kaza, shi na da kaza kaza, yana ta surutu. Wannan me da karuwa da shi kai? A'a, girman Allah ake gwadi, amma ya ƙyale tauhidi, ya ƙyale masu shirka da sauransu. Kuje a ido goma gare, ina ranka da idanun shi? Me amfani cikin sanin ido goma na kuje? Zuciya uku gare shi, wai saboda zuciya uku gare ta kawo ababe da irin wannan, wai an gano. Yau sai mi kuma an ƙyale tauhidi an yi kwana. Irin wannan zancen bai da wani amfani. Mutum huɗu ba manzala na neman kalmomi na tsoratarwa na wa'azi takaitattu kuma ba tare da wani kuma yana gargaɗi har yana idon shi na ja yana faɗa cikin huɗu ba. To me kawo zancen kuje ido gara gare kuma haihuwa kwai kaza shi kai kwan kuje mi da su mi da kwan kuje. Wasu mutanen duka dai irin da gwaninta da ƙoƙarin abu bai da amfani, galibi ƙarya ce ma, galibi ƙarya ce. An gano kuje kaza yake kaza shi kaza shi, ina ruwan da wannan mu ba harkar mu bace. Ai aishe ka kuje kawai ya zo ya ce zigi abincin ka ya ruga baka kawo ya isa. Ko wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, la yastanqidhuhu minhu, la yastanqidhunahu ko la yastanqidhuhu. To bai isa ba. Yanzu in waliyi daga cikin waliyansu ya ɗauko biredi da mayonnaise kuje ya hau ya ɗiba yana ya maido shi, to shi kin waliyin fa. To ya za a yi in kai kuje ya ɗaukan ma naka waliyin ya taimake ka ya maido maka yanka? Shi yanzu da'ufa talib wal matlub. Amma a ce kuje kaza gare kaza gare kaza gare, shine shirmen da ake cewa. To masu wannan shirme wataƙila dan kayan lagawun kama yalla baka da laihi ko tunda kai ba annabi ka zo saurare ba, sai an ka juya maka abu. In bari ba wurin siyasa ba ne, ba wurin labaru ba ne, ba wurin science da physics ba ne, ba wurin tarihi ba ne mara amfani. Wuri ne na me? Na wa'azi da huɗu ba matsayin manzo Allah sallallahu alaihi mutum yake ya gaya mutane abin da ke amfanin su, ya gaya mutane da ke amfanin su. Galibin mutane sun hiso ana taɓo ko a taɓo wani ko a soke wani ko a bigi hukuma a ce ka bai da tsoro.
Wannan shine ainihin tsoro kenan. Da shi ya yi matsala ko an mai laihi sai ya hau minbari sai ya taɓa hukuma, shine matsoraci. Ba wai rashin tsoro, matsoraci kenan. Ba nan ba ne wurin taɓa hukuma yake. Tun ya san abin da yake yin huɗu ba.
Magana da musulmi.
Kamar liman ya gaya mishi, ko ka ɗauka ce ma liman ana magana, Allah ya magana, kaga shi kan magana ba an wuce ba, sai shi magana.
Malam, idan ana huɗuba mutum ba ya shiga malami yana.
In yi magana ai yana iya shagaltar da wanda yaran shi ne. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة، فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan mutum yayi wanka da juma'a, thumma raha fi sa'ati al-ula, sai ya tafi masallaci a lokacin farko, sai ya tafi masallaci a lokaci na farko, to fa ka'annama qarraba badanatan, ladashi ta juma'a za a bashi kamar yayi sadaka da taguwa, ya ba da sadakar raƙumi. Wa man raha fi sa'ati thaniyati, wanda ya je a lokaci na biyu, fa ka'annama qarraba baqaratan, kamar ya ba da sadakar saniya. Wa man raha fi sa'ati thalithati, wanda ya je a lokaci na uku, fa ka'annama qarraba kabshan aqrana, kamar yayi sadakar rago mai kahoni. Wa man raha fi sa'ati rabi'ati, wanda ya je a lokaci na huɗu, fa ka'annama qarraba dajajatan, kamar ya zai samu lada kamar ya sadaka da kaza. Wa man raha fi sa'ati al-khamisati, wanda ya je a lokaci na biyar, fa ka'annama qarraba baydatan, kamar ya ba da sadakar dan kwai guda. Fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito sannan sai ka zo, to baka samun falala ko dai. Hadaratul mala'ikatu, mala'iku masu ba da falala sai su zo su zama su ma yastami'una dhikra, suna sauraron huɗu ba. Kenan wannan falala ta zuwa tun da wuri, abu na farko dai falalar wanka, tun da mani tasala, falalar wanda zai yi wanka, sannan kuma ya zo ya hito da gida da niyyar zuwa masallaci, ya zo tun da wuri. Don ya ce lokacin farko shine ba ƙarfe 1 ba ake nufi, a'a, lokacin farko na wuni, wataƙila ƙarfe 8 ne ko kuma 8:30. Don wuni mu na musulunci na fara tun da safe, ba sai ba cikin dare ke fara ba. Wanga wuni na agogon da a hannayenmu yana fara cikin dare, wannan wuni ba namu ba ne. An taɓa ce ƙarfe 1 na a ce ƙarfe 1 na safe, ko a ce 0 heure du matin ko 1 heure du matin ko 3 heures du matin, amma babu sahiya balle daɗa wani abu, babu komi. Da sahe ne ake, amma go kuma babu rana, babu wata, babu alfijir, babu komi. Kaga wannan sahe ba ta mu bace. Mu sahen mu sai alfijir ya bullo, sannan kuma ko kuma rana ta hito. To kana iya cewa lokacin farko kenan irin hitowar rana ma ce. Yasa sahabbai tun da sahe su wasu da sun yi asuba ba su tashi daga wurin sai hantsi, da an tashi wanka ɗaya zai a dawo juma'a. To kenan kaga lokacin farko da sahe ne, 8 ko 8:30 ko 9, to ya zo zauna ya ta azkar, ya ta ambaton Allah. Wannan wurin dukkan shi yana jiran sallah. Wannan shi ya samu lada mai ɗimbin yawa. Da ai ladar raƙumi ai ko a sadaka ba kaɗan bacci. Yanzu na in mutum ya ba da raƙumi, mutum nawa zai ci cikin naman shi har ya ƙoshi? To shi sa kenan ba ka samun ladar raƙumi sai in ka ƙoƙari tun da wuri ka zo. Amma mutum na zaune juma'a ba shi aikin komi, ya ƙi zuwa masallaci sai an fara huɗu ba sannan ya rugu ya taho. Kullum bai samun falala ko ta ɗan ƙwai bai samu, ba fa'ida, ba fa'ida. Shi yasa ma mun hana hita kamin juma'a, doka ce ba a zuwa cikin gari kamin juma'a. Duk wanda tashi da sahe ya shirya ya wankan shi tun da wuri, saboda ma ga a samu cinkoso a makewayin ne, ya shirya ya kimtsa, ya sha cikan shi, ya yi wanka, sa kaya masu kyau, in bai da masu kyau ya wanke su, ya goge, ya shigo masallaci. Wannan lokacin kawai na kimtsawa ne saboda sallah. Dan shi yasa an ka tsare karatu, wa illa me zai hana ai karatu juma'a? Na barka ne ka shirya ka zo juma'a, ka zo masallaci. To amma sai ka ce a kai kasuwa zaka, dan Allah ya jarabce mu kasuwar mu ran juma'a ce, to ba a hita da juma'a. Sannan sai bayan sallah kuma mutum gaishe riga gaya sake ya bari ƙarfe 5 ba hita ba, daga 5 ba a hita. Kenan ana so a sabko wannan.
Shi ban da shi, shi na shi falla daban take. Shi falala kowa shi na da jadan nan falala kowa matsayin annabi yake, matsayin yanda ya hau wurin annabi ya nasiha ya huɗu ba ai ba ɗaya shike da wancan kin ba. Irin waɗannan mutanen kowa na nema mai gafara da Allah da mala'iku da kowa hakkihi cikin ruwa na cewa Allah shi gafarta mishi. Inna Allah wa mala'ikatahu, duk kowa da kowa, la yusalluna ala muallimin nas alkhaira hatta alhitan fi albahr wa hatta namlatu fi juhriha. Na'am, ayo.
Irin masallatan da na Juma'a kafin imam ya zo, akwai malaman da suke ɗan sanarwa suna ɗan wa'azi haka. Me hukuncin?
Waje ba.
Masallatai irin na Juma'a kafin imam ya iso, wani ya zauna daga cikin malamai yana ɗan sanarwa, yana ɗan wazuzzuka.
Na'am. In akwai abin da bijiro ana so a gaya mutane shi a gai kawai don buƙata, bai zama matsala. Amma a riƙe ka'ida duk kullum akwai wa'azin da ake suna ce mishi fere huɗu ba ko firi huɗu ba ko menene kamin huɗu ba kenan. Wannan kuskure ne. Saboda me? Saboda mutane yanzu sun zo don sauran huɗu ba lokacin da liman yake yi. To wata sai ka samu mai wannan huɗu ban ma mai wannan nasiha kin har ya liman ma fasaha, sai ya zama duk an hidda mutum daɗin huɗu ba, kuma an hana mutum ya azkar da abin da dace na yawan salati a ran nan kin. Shi wa'azin huɗu ba an sanya shi kamin sallah da in liman ya zo. To za ta yi a ce kuma a sanya wani daban tun da sahi har zuwa liman a ce a tama mutane nasiha, sai mutane su kosa su gaji duk a zuƙe daɗin huɗu ba a wurin. Wannan bai dace a sanya shi murattab ba, a bar shi, bai dace ba a yi huɗu ba. In karantarwa ake so a yi, in nasiha ake so a yi, a zaɓi wasu lokuta daban. Yanzu yan riƙe ana tayin shi hawa su ɗauka ma ta sunna ce wadda in ma ba a yi ba, yanzu masallaci in za a hidda na juma'a sai ya zama ma sai a hidda mai limami da ladani da masu wa'azin juma'a. Kaga abin an sanya wani abu sabo wanda bai cikin ayyukan magabata, gaskiya bai dace ba. Na'am. Na'am. Waje ba. Ya bai da komi. Ni za ba shi. In ba kwan kiski za ba shi ba. Shi da bai taho ba. Bai taho ba. Na'am. Wanda ɗakin shi bai zo masallaci ba mana, ya za a yi ce ya zo masallaci? In yana to daga ɗaki ya zauna wajen addu'a gaban za. Gaban za wannan. Na'am. Samun fara da kotrin fara. Ya agaji? Ba zai sahu shi ma duka bai cikin aiki. Lokacin da ake huɗu ba sahu ake yi ba lokacin. Sahu sallah ake ma sahu. Sahu sallah ake ma sahu. Kuma agaji ka ganin ba su yi, alhamdulillah sun sani. Sai dai wasu wuraren amma nan ba su yi saboda sun san cewa bai dace ba. Wani ya zauna ya concentrate a sauran huɗu ba sai ka lokaci mai dan gusa ka bata mishi lissafi. Ina na sauran huɗu ba ko yi haka yanda haka haka ba matsala, ko yi haka ko ake magana sai ka zo ka zauna can kana kallon gabas sai kuna waiwai haka sai wayanka ya ciwo, kowa ya ji a kallo ne shikenan. In za a sahu an tashi a sallah ce to a daidaita lokacin sai a daidaita. Dan ai mun san aikin liman shi an tashi tsaye sai ya daidaita, to sai ya daidaita ko kuma ya ce ma kai ka kula da can ba a daidaita shikenan. Amma ana huɗu ba harkar sahu bace ko harkar yawo da akwati cikin mutane, duka wanda bai dace ba. In ya tashi ya sake alwala insha Allah, wannan kuma abin da ya rinjaye shi bai da zabi akan shi, lima la taqata lana bihi ne ko babu shigo. عن سلمة بن الأكوع وكان من أصحاب الشجرة رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به. وفي لفظ: كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زالت الشمس ثم يرجع أحدنا ثم نرجع فنتتبع الفيء. وأن حديث ينا بيان كمر lokacin da kamata a yi sallah shine Salama ibn Akwa ake cewa, kuma yana cikin ashabu shajara, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sun kai bai'atul Ridwan, wanda Allah ke cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Dukan su Allah ya yarda su.
To yana daga cikin su ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi salatul jumu'ati, a sallar juma'a, thumma nansarifu, sai mu hita daga sallah, wa laysa lil hitani dhullun nastadhillu bihi. A lokacin gina ba ta da inuwar da za mu shan inuwarta, babu. Kenan tun da wuri kai tsaye, in ma akwai inuwar gare ta ba ta kai a shata ba, kenan tun farkon zawali ne, ko kuma juma'an nan an yi ta ne kamin zawali. A nan wasu ke cewa ya halatta, balma akwai wasu hadisai masu ishara ga wannan cewa ana yi a yi sallar juma'a kamin zawali. Shin tun hanci sai a yi sallar juma'a tun hanci, saboda an yi sallah gina ba ta da inuwa da za a laɓewa gare ta. To kaga ina lokacin huɗu ba, ina lokacin sallah, a gani duka kenan watakila an tara sallah ne mi kamin zawali, kamin mi kamin zawali. Asali juma'a lokacin da sananne ne, lokacin azhar ne, wannan ma'ruf ne. To amma lokacin da za a fara ne shine wasu ke cewa to kamin zawali ma za a fara tun lokacin. Wasu kuma cewa a'a, dole sai zawali yayi. To ire da wanga asarkin suke nuki nan kaga sai ce kunna nujammi'u ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaushe? Idza zalat ash-shamsu. Nan kaga ce idza zalati, nujammi'u madha? Idza zalati ash-shamsu. Na'am.
Malam, kamar kiran sallah na ranar Juma'a da ake, kiran sallah biyu ake ko guda?
Kiran sallah juma'a guda ne ake, ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To da kai sunnar Usman wanda sannanta ana son aiko da ta, amma kuma ba aiko da ita ba. Dan yanzu abin da ake yana kina kiran sallah biyu ba haka na Usman ke yi ba. Kenan yanzu ba sunnar Usman bace ake. Usman ba haka na yake. Usman ya shike. Usman in ya zamna ne sai mutum ɗaya je can bakin kasuwa, ɗaya ya tsaya nan, sai kiran sallah tare. Saboda mi? Na kasuwa sun shagalta ba su ji. Kenan sai ami sai ya zama kawai mikro ne, kawai speaker ce aka kai musu. Inda kawai speaker kenan in ɗaya yayi tana kai musu can kasuwa, shi kenan ba sai an saba. Kuma sai lokacin da aka fara huɗu ba. To mu kuma yanzu masu yi ba su yi sai kamin liman ya zo sai a yi guda. Can an jima kuma sai a yi wani, ba lokaci guda ba, kuma duk wuri guda ake shi. Kaga ba ɗaya ba ne ba. To ko da a ce ɗaya ne, manzo Allah sama yayi kaza, Usman Ibn Affan yayi kaza, kai wacce zaka ɗauka? Ko da mun ce Usman Ibn Affan daidai yayi da daidai yayi, to manzo Allah ga yanda yi, shi ba daidai bai, to wane shikenan ba matsala. Ba sai mun ce bid'a bace ba, ba sai an ce bid'a ba ne, sunna Usman ce. To ga sunna Usman, ga sunna Annabi. Ai kun ba ka da ɗaya da kiran sallah ɗaya da kiran sallah biyu ɗaya ne, ma to ya zama ɗaya. To wanda zaka ɗauka kai shikenan, ba wani jayayya ko wani cewa bid'a ne, bai kai ba wannan ba, bai kai ba.
Shi wancan wanda ake na ƙarfe ba wanda ya
Eh, wanda ake mi
wanda aka ba
na hudi.
wanda ake wajen na farko, ba wanda ya ɓangaren.
Ala musani na'am. Eh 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 eh.
Kiran sallah na wasu kamar misali in wanda ya yi sai ba sai kiran sallah guda.
Ba wuri guda wani ce ma, ɗaya na can kasuwa, can kasuwa, saboda su ji suna can suna uzurinsu, saboda mutane daga nan ba su ji kuma sun shiga tarar kasuwa ana ta yi, yanzu a tulla ɗaya can haka can yayi. Amma nan ba nan ba.
Ko guda ne.
Eh, lokaci ko eh na
Guda ne. Idan liman ya zo, idan ladan ya kira sallah, ciki ya dace kiran sallah ko waje?
waje dace shi, waje dace shi idan samu damai in mikro bai kaiwa ana so kuma a isar da sa wajen asali wajen.
Salam.
Sula.
Misali, in akwai bene ya halitta ya hau bisa mai kiran sallah don sama.
In babu abin da zai kai sauti sama ba. Kenan ne yanzu tunda ya ce muna yin gama juma'a babu inuwa ma a gina garu katanga, kenan watakila kamin zawali sun kai halaccin wannan kin wata rana.
Amma a lokacin da yake yawan yi kullum shine mi lokacin. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة.